Miƙewa mai gari ya ce, "Wannan yarinyar tana da abin al'ajabi, domin wasu baƙon abubuwa nake gani a tattare da ita. Anya yarinyar nan mutum ce kuwa?" Dakatar da shi Inna Wuro ta gami da faɗin, "Mutum ce kamar kowa, amma waɗannan ƙalubalen da take fuskanta ina tunanin cewa ko aljanu ne da ita." Babu zato suka ga ɗaya daga jama'an ƙauyen ya faɗi ƙasa, yayin da ya fara shure-shure, kumfa ya fara fita daga bakinsa. Hankalin jama'an ƙauyen ba ƙaramin tashi ya ba, ganin yadda wannan mutumin ya fita hayyacinsa. Da sauri suka yi kansa tare da ɗaga shi sama. Rirriƙe shi suka yi yayin da shi kuma yake ƙoƙarin ƙwace kansa daga gare su. Kallon mutanen garin Malam Liman ya yi gami da faɗin, cutarsa ta farfaɗiya ce ta tashi, kuma a halin yanzu ba mu da maganin warakarta. Duk magunguna suna cikin wannan jejin ne. Kallonsa Inna Wuro ta yi sannan ta ce, "To shi ya sa na ce da ku mu dinga zuwa dajin Jarmuna domin samo magunguna, amma ku." Maganar ta ne ya tsaya cak sakamakon tsawa da mai gari ya daka mata gami da faɗin. Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ta yaya za mu je dajin da ya zama haramtacciyar wa 'yan ƙauyen nan? Ke kanki kin san da cewa tsawon shekaru 50 ko sama da haka ma babu wani ɗan adam da ya isa ɗora ƙafarsa da niyyar shiga dajin nan. Domin duk wanda ya shiga zai mutu, kuma sannan ba za a ga gawarsa ba domin aljanu sun yi fata-fata da namansa. Don haka ki sa a ranki cewa babu wanda yake da zarrar shiga wannan dajin. Don haka Allah zai ci gaba da kare sa kamar yadda yake kare sa a da. Daga sama suka ji muryar Du'a na cewa, "Ni zan je sannan na dawo da maganin." Kallonta gaba ɗaya mutanen ƙauyen suka yi yayin da Inna Wuro ta ce, "Hankalinki ɗaya kuwa? Dajin da mutum ba zai shiga kuma ya dawo da rai ba, to babu inda za ki je, kin ji na faɗa miki." Share hawayen da ke shirin zubo mata ta yi, sannan ta ce, "Ina son mahaifiyata ta sami lafiya kuma sannan shi ma wannan ya sami lafiya. Na yi muku alƙawarin cewa zan shiga kuma na dawo lafiya." Murmushin yaƙe mai gari gami da cewa ya yi, "In dai har kika shiga sannan kuma kika fito lafiya, to na ɗaukar miki alƙawarin cewa za ki je birni karatu kamar yadda kika buƙata, kuma sannan mu za mu biya miki kuɗin makarantar har ki gama." Murmushin jin daɗi Du'a ta yi ta ce, "Insha Allah zan je na dawo lafiya, ina ne hanyar wajen?" Mai gari, bai kamata a ce an bar ta ta je ba. Mu menene aikinmu? Tana ɗiya mace amma za ta je wannan dajin yayin da mu ba mu je ba. A'a, ku bar ta ta je, tana son ta nuna mana cewa ita ɗin jaruma ce, kuma ba mu san abin da muke ba. Don haka za mu bar ta ta je, maza taso mu kai ki hanyar wajen. Miƙewa Du'a ta yi yayin da ta ga mai gari da sauran mutanen ƙauyen na nufa hanyar dajin. A take ta ji zuciyarta ya karaya yayin da take ji babu sauran ƙarfin gwiwa a tattare da ita. Matsewa ta yi yayin da take ji ko mutuwa za ta yi sai ta shiga wannan dajin, kuma sannan mai gari ya cika mata alƙawarin da ya ɗaukar mata na zuwa birni karatu. Ganin sun yi nisa a tafiya ya sa ta saurin bin bayansu. Sai da suka yi tafiya mai nisa sosai, daga bisani suka isa bakin ƙofar dajin. Tsayuwa gaba ɗaya suka yi yayin da suka mai da kallon su kan Du'a. Tsayawa Du'a ta yi ta ƙarewa dajin kallo. Murmushi ta yi tare da nuna dajin ta ce, "Shin akan wannan dajin kuke jin tsoro? Ni zan shiga kuma sannan zan fito." Tana kaiwa nan ta isa bakin dajin ba tare da ɓata lokaci ba, ta sanya ƙafarta na dama a cikin dajin sannan ta yi bismillah. Daga bisani aka neme ta aka rasa a wajen. Fargaba da tsoro ne gaba ɗaya mamaye zuciyoyin kowannensu. Gefe guda, Inna Wuro ta haɗa hannayenta guri guda sannan ta fara addu'a. Du'a bata tsinci kanta ko'ina ba sai can cikin dajin wanda mutanen ƙauyen suke mishi laƙabi da Jarmuna. Kallon ko'ina na farfajiyar dajin ta yi yayin da idanuwanta ya sauka akan kyawawan bishiyoyi masu ɗaukar hankali da ido. Gefe guda kuma furanni ne a jere babu iyaka sai sheƙi da ƙyalli suke. Tafiya ta soma yi babu alamun tsoro a tattare da ita. Taku ɗaya biyu ta yi ta ji ana kamar ana binta a baya. Saurin waigawa ta yi ta ga babu kowa. Ajiyan zuciya ta sauke tare da mai da kallonta gaba. Wani razananniyar ƙara ta saki sakamakon arba da ta yi da wasu munanan halittu. Fuskarsu gabaki ɗayansu baƙiƙƙirin ne wanda babu ido balle hanci. Bakinsu tamkar yadda ka san bakin jakuna wanda ke ɗauke da gantsara-gantsaran haƙora wanda suka yi matuƙar muni da abin tsoro. Babu abin da ke tsirowa daga jikinsu sai macizai ta ko'ina, yayin da ƙafafunsu ba su da maraba da na doki. Babu shiri jiri ya ɗebi Du'a ta faɗi a wajen sumammiya. Aljanun cikin dajin wanda yawansu ba zai misaltu ba na gani a kanta.
Suka yi kanta a guje tare da malalo da harsunansu waje, jini na malala. Hadari baƙi ne ya taso, yayin da aka fara iska mai ƙarfi. Babu abin da kake gani saboda duhu gaba ɗaya ya karaɗe dajin. Sai da suka je dab da ita da nufin cutar da ita, suka ga haske ya bayyana a jikinta wanda ya karaɗe dajin gaba ɗaya. A take gaba ɗaya suka ja da baya yayin da kowanne a cikinsu ya faɗi ƙasa. A hassale ta buɗe idanuwanta wanda suka ƙara rinewa suka yi ash sosai, yayin da iska ya ɗaga ta sama ya kasance ita ba a ƙasa ba kuma ita ba a sama ba. Kallon su ta yi yayin da gashin kanta ya baje ya tsaya a mimmiƙe. Cikin gurnani wanda ya sa fuskarta ya yi ja, yayin da saɓar maciji ya fara bayyana a jikinta. Cikin dasasshiyar murya ta ce da su, maza ku zo ku tunkaro inda nake. Ba na tsoron mutuwa kuma sannan ba na tsoron abin da mutane ke tsoro. Ku tunkaro ni idan kun isa. A take munanan halittun nan suka fara yowa kanta. Cike da jarumta ta tsaya ba tare da ta motsa daga inda take ba. Tsalle ɗaya daga cikin aljanun ya yi tare da yin kanta cike da mugunta. Ganin haka da Du'a ta yi ya sa ta shaƙe masa wuya. Kakari aljanin ya fara yi, a take ƙayoyi suka fara tsirowa daga jikinsa. Saurin sakinsa Du'a ta yi jin yadda ƙayar jikinsa ya ciki hannunta. Rintsa idonta ta yi jin yadda hannunta ke mata zugi. Cikin dakewa ta ɗaga idanuwanta da mamaki kuwa ta ga sun ɓace ɓat. Murmushin jin daɗi ta yi sannan ta ce, aka ce ba kwa ji. Ba za ku iya da ni ba domin ni na fi ƙarfin tunaninku. Babu zato ta ji an ɗaga ta sama tare da naka ta akan wani girmemen dutse da ke tsakiyar dajin, wanda suke mishi laƙabi da dutsen mutuwa. Wani azababbiyar ƙara Du'a ta saki, a take jini ya fara zuba daga kanta. Jin ƙarnin jininta ya sa sauran aljanu suka firfito suka fara yowa kanta. Zagaye ta gaba ɗaya suka yi yayin da take tsakiyarsu. A take na ga wani jibgegen dattijo a cikinsu wanda haɓarsa ke ɗauke da farin gemu har ƙasa tare da idanuwansa masu kama da na jemage. Ƙarewa Du'a kallo ya yi, a take gabansa ya faɗi, baki na rawa ya ce, tabbas babu tantama ita ce ta dawo daga mutuwa. Macijiya mai kwanciyar ɗaukar rai, sarauniya kuma shugaban macizai da aljanu har da mayu. Shekaru kenan babu ita, yanzu kuma ta bayyana. Idan ta zo guri ba ta barin wajen sai ta yi sheƙa, domin ba ta jure zalunci. Duk inda ta ga ana ba daidai ba sai ta tsaya ta san yadda ta yi ta kawar da abin da ake yi. Kun yi babban kuskure da kuka taɓa ta, idan har kuka bari ta tashi to sunanmu matattu, domin ba za ta bar mu da ranmu ba. Sarauniya kuma shugaba na gabaki ɗaya macizan duniya ta dawo, yanzu za ta ɗora aikinta daga inda ta tsaya. Za ta ci gaba da kawar da azzalumai kamar yadda ta yi lokacin baya. Wannan karan ta dawo ne da tarin ƙarfi da kuma baiwa. Mu gudu kada ta tashi. Gurnani suka jiyo daga bayansu. Waigawa suka yi da sauri, a take suka ga sun yi ido huɗu da jibgegiyar macijiya wanda girmanta ya cika dajin gaba ɗaya, yayin da bakinta ke fitar da wuta. Cikin tashin hankali gaba ɗaya suka fara neman hanyar kuɓuta, yayin da suka fara gudun ceton rai. Ɓacewa gaba ɗaya suka yi yayin da suka tashi cikin sararin samaniya. Ba tare da ɓata lokaci ba suka riƙe hannayensu baki ɗaya tare da zagaye Du'a wacce ta zama jibgegiyar macijiya. Maganganu suka fara yi cikin yaren aljanu. Ƙara da Du'a ta saki ne ya saka baki ɗayansu sakin junansu, yayin da ta fara wulli da su ɗaya bayan ɗaya. Sanin rauninta da shugaban aljanu ya sa shi mai da garin gaba ɗaya ya zama duhu, yayin da baka ganin komai in ban da duhu. Babu zato ya ga haske ya bayyana a jikinta wanda ya cika ilahirin dajin baki ɗaya. Ganin babu sarki sai Allah ya sa gaba ɗayansu ɓacewa daga wajen. A take ta faɗi ƙasa, babu ɓata lokaci halittarta na mutum ya fara dawowa. Daga ƙarshe ta zama mutum gaba ɗaya, yayin da gaba ɗaya jikinta ya mutu. Sai da ta ɗau kusan awa guda tana kwance bata farfaɗo ba. Ɓangaren jama'ar gari kuwa ganin har yanzu Du'a bata dawo ba yasa suka sallama cewa ta mutu, yayin da Inna Wuro ta fara kuka. Sosai gaba ɗaya suke da na sanin barin Du'a da suka yi shiga wannan dajin. A hankali ta fara buɗe idanuwanta, a wahalce ta miƙe yayin da take jin duk gaɓoɓin jikinta na yi mata ciwo. Waigawa ta ga babu kowa. Riƙe kanta ta yi don tuna abin da ya faru, amma ina, babu abin da ta iya tunawa. Motsa leɓenta ta yi ta ce, me yake faruwa da ni? Ina waɗannan halittun suke?
Wa ya kore su? Tambayar da ta shiga yi wa kanta kenan. Basarwa ta yi sannan ta ce, "Ko ma mene ne su suka sani, ni dai na shigo dajin nan kuma sannan ina da tabbacin cewa zan fita lafiya." Tana kaiwa nan ta nufi inda bishiyoyin magungunan suke, ba tare da ɓata lokaci ba ta fara tsinkar ganyayyakin. Sai da ta tsinki adadin yadda ranta yake so sannan daga bisani ta nufi hanyar da take tunanin cewa ita ce hanyar fita. Sai da ta tafiya mai nisa sosai sannan daga can nesa ta hango wani abu mai sheƙi da haske. Ƙarasawa ta yi wajen domin cire ƙwarƙwatar idanunta. Zaro ido ta yi ta ga madubi ne wanda aka ƙayata shi da furanni masu kyau da ɗaukar ido. Mamaki ta shiga yi domin tun da take ba ta taɓa ganin abu makamancin haka ba. Ƙoƙarin kai hannu take kan madubin. A take ta ji wani zuciyan ya ce mata kada ta taɓa. Barin wajen ta yi sannan ta ci gaba da tafiya. Hango wani ƙaramin bishiya ta yi daga can nesa, da sauri ta ƙarasa inda bishiyar take. Rubuce-rubuce ta gani an yi a jikin bishiyar, yayin da jini ke malala a jikin ganyayyakinta. Tsoro da fargaba ne ya mamaye zuciyar Du'a yayin da take ji tamkar ta kawo kanta ga halaka. Rintse idanuwanta ta yi cikin ƙwarin gwiwa ta kai hannunta ga wannan bishiyar. Babu zato ta fara jiyo muryoyi marasa amo da daɗin saurare ta ko'ina, yayin da suke faɗin, "Barka da dawowa duniyarki sarauniyar macizai, muna miki maraba da zuwa." Cikin rashin fahimtar furucinsu ta ce, "Su waye ku? Mene ne kuke nema a gare ni? Maza ku faɗa min hanyar da zan fita daga wajen nan." "An gama shugaba," ta ji sun furta. Babu tsammani ta ga an yi sama da ita sannan aka fara tafiya da ita a kan iska. Sai da aka yi tafiya mai nisa daga bisani suka isa bakin wani kogi wanda launin shi yake jajir tamkar jini. Sauke ta suka yi sannan suka ce da ita, "Halitta ɗaya ce a duniyar nan za ta iya bin wannan kogin, kuma wannan halittar ita ce sarauniyar macizai. Idan har ke ɗin ce da gaske to za ki bi wannan hanyar ba tare da wani abu na cutarwa ya tunkari inda kike ba. Amma kuwa in dai ke ta bogi ce to ki ƙaddara cewa kin zama gawa, domin za ki yi mummunan mutuwa ne, saboda wannan kogin halitta ɗaya ya yarda ta bi ta kanta, kuma ita ce shugaba na macizai. Ko mu da muke aljanu ba mu isa mu bi ta wannan kogin ba, domin idan muka kwatanta yin haka za mu zama matattu ne. Fatan nasara a gare ki." Suna kaiwa nan wajen suka yi shiru. Bin kogin Du'a ta yi da kallo yayin da take ganin kamar duk abin da suka faɗa ƙarya ne. Tsugunnawa ta ta ɗora idanuwanta kan ruwan kogin, sannan daga bisani ta saka ɗan yatsanta a cikin ruwan. Babu zato ta ga ruwan ya fara juyi yayin da ya fara yin sama. Saurin ja da baya ta yi ganin yadda ruwa yake jujjuyawa tamkar mutum. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ga ruwan ya rabe ya ba da wata 'yar siririyar hanya. Ba tare da tsoro ba ta fara bin hanyar wajen da sauri. Sosai take mamakin ganin baƙon al'amari irin wannan. Tana barin wajen ta kuma ganin ta a tsakiyar wani dajin daban. Namomin daji gaba ɗaya take ta arba da su yayin da kyawawan tsuntsaye suka fara hawa jikinta. Ciccire su ta soma yi daga jikinta, amma a yayin da take cire su wasu na zuwa. Sai da ta yi da gaske tukunna suka bar jikinta. Kowane dabba na dajin binta da kallo yake. A take ta ga namomin daji gaba ɗaya sun tsuguna cikin gwiwoyinsu tare da saukar da kai ƙasa. Mamaki ne ya kama ta a yayin da take ganin menene hakan da suke yi. Ci gaba da tafiya ta yi a yayin da suke mara mata baya. Juyawa ta yi da sauri ganin kowace halitta ta dajin gaba ɗaya ita suke bi. Alama ta fara yi musu da hannu da su koma, amma ina, kamar ba su san tana yi ba. Ci gaba da tafiya ta yi, su kuma suna biye da ita a baya. Juyowa ta a fusace tare da daka musu tsawa, babu shiri gaba ɗaya suka ja da baya. Cikin ɓacin rai ta nuna su ta ce, "Maza maza gaba ɗaya ku koma kafin na hallaka ku baki ɗaya." Ta faɗa tsoro fal cikin ranta. Kamar da wasa ta gaba ɗayansu sun juya tare da komawa. Baki sake ta bi su da kallo a yayin da take mamakin kanta. Shafa jikinta ta yi sannan ta ce, "Ta yaya kuma ni na iya yi musu magana? Wace ce ni? Me yasa ina ce musu su koma na ga sun koma?" Wani zuciyar ta ce mata, "Ina ga saboda tsawar da kika yi musu ne shi yasa." Tafiya ta ci gaba da yi inda a ƙarshe ta hangi wani baƙin ƙofa Wanda ba a ganin ƙarshensa saboda girma da tsayi da take da shi. Murmushin jin daɗi ta ce, "Babu makawa wannan ita ce hanyar da zan bi domin barin dajin nan." Ba tare da wani tunani ba ta nufi wajen ƙofar da sauri. Babu zato ta ji kifiyoyi na fitowa ta ko'ina. Da sauri ta kwanta ƙasa, yayin da gabanta ya tsananta faɗuwa. Ci gaba da harbo kifiyoyin aka yi babu ƙaƙƙautawa. Ganin abun ba na ƙara ba ne ya sa ta miƙewa da sauri. Da mugun gudu ta nufi ƙofar da take tunanin ita ce hanyar fita. Cikin sa'a ta isa bakin ƙofar ba tare da ta bari ko ɗaya daga cikin kifiyoyin ya cike ta ba. Ajiyan zuciya ta shiga saukewa. Saurin ɗaga kanta ta yi tare da ɗorawa akan wannan ƙofar. Rubutu ta gani an yi a jiki wanda ita kanta bata san me aka rubuta ba. Sannan wannan ƙofar ba za ta taɓa buɗewa ba ba tare da an yi kalmomin ba da izinin wucewa ba. Riƙe kanta ta yi alamun tana yin nazarin wani abu. Da sauri ta ɗago sannan ta ce, "Maza buɗe." Shiru ta ji, ta ƙofar bai buɗe ba. Cikin dakewa ta ci gaba da jarraba sa'arta, amma ina, ko gezau ƙofar ba ta yi ba. Soma gajiya da ta yi yayin da take ganin cewa nan za ta ƙarashe rayuwarta. Maganganun aljanun ɗazu ne ya fara yi mata yawo a ƙwaƙwalwarta. Halitta ɗaya ce a duniyar nan za ta iya bin ta wannan kogin, kuma wannan halitta ita ce sarauniyar macizai. Idan har ke ɗin ce da gaske, to za ki bi wajen nan ba tare da wani abu na cutarwa ya tunkari inda kike ba. Buɗe idanuwanta ta yi sannan ta miƙar da hannunta tare da ɗorawa akan ƙofar ta ce, "A matsayina na shugaba kuma sarauniya na macizai da sauran halittun ɓoye, ina buƙatar wannan ƙofar ta buɗe yanzun nan kamar yadda na buƙata." Cikin ƙanƙanin lokaci ƙofar ta fara girgiza, a take shi ma wannan dajin ya soma girgiza. Faɗuwa Du'a ta yi ƙasa yayin da ganyayyakin hannunta suka soma zubewa. Saurin miƙewa ta yi ta ƙara faɗin, "Idan har ni ɗin ce da gaske shugabarka, ina so ka buɗe min hanya yanzun nan." A hankali ƙofar ya fara wangalewa, daga ƙarshe ƙofar ya buɗe gaba ɗaya. Farin ciki ne gaba ɗaya ya bayyana a fuskarta, cike da farin ciki ta sanya ƙafarta na dama tare da shiga cikin ƙofar. Shigar da ke da wuya ƙofar ta rufe. Du'a ba ta tsinci kanta a ko'ina ba sai a cikin fadar mai gari. Miƙewa ta yi da sauri ta fara ƙwalla kiran Inna Wuro. Ba zato ba tsammani suka jiyo muryarta, waigawa suka yi da sauri. A take suka ɗora idanuwansu a kanta tana riƙe da magunguna. A lokacin ba Du'a suke gani ba, gobe mai haske suke gani a tattare da ita. Da gudu ta nufi wajen Inna Wuro tare da rungume ta, sannan ta ɗago kai ta kalle ta ce, "Dama na faɗa muku cewa zan shiga kuma na fito lafiya ba tare da wani abin cutarwa ya tunkari inda nake ba. Yanzu dai kun tabbatar da cewa zan iya kare kaina ba tare da taimakon kowa ba ko?" Kallonta mai gari ya ce, "Babu wani ɗan adam da ya taɓa shiga wannan dajin ya fito a raye, amma ke kin shiga kuma kin tsinko magunguna, sannan kuma kin fito ba tare da kin ji ko da ƙwarzane ba. Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari game da ke. Yanzu na yarda ke ɗin jaruma ce. Ki je, na baki dama ki je birni domin yin karatu kamar yadda kika buƙata. Kuma sannan za mu haɗa kuɗi baki ɗaya mu biya miki kuɗin da za ki je birni. Domin a yau ɗin nan kin sanya fuskokin kowa murmushi, sannan kin mamaye zuciyoyinmu da farin ciki. Maza ki je ki shirya kayanki domin yau ɗin nan za ki je birni karatu." Tsalle Du'a ta daka da faɗin, "Na gode sosai mai gari. Yanzu zan je na haɗa kayana, sai wani ya yi min jagora ya kai ni bakin hanyar fita daga wannan ƙauyen." Tana kaiwa nan ta shige cikin gidansu. Kano State. Ƙerarriyar mota na hango ƙirar Mercedes Benz ta shiga makarantar North West University da gudu, inda gaba ɗaya ɗaliban idonsu a kan wannan motar. Tabbas sun san da cewa mutum ɗaya ne yake gudu kamar ana gasar tseren mota a wannan makarantar. Gaba ɗaya ya tada ƙura. Tsayuwa motar ta yi, lokaci ɗaya na ga an buɗe ƙofar motar. Ganin wanda ke cikin motar ya sa gaba ɗaya ɗaliban jan jinin jikinsu. Sanin cewa tabbas president ɗin ɗalibai ne na makarantar nan, wato Ahmad Yasir Bello, ya sa gaba ɗaya nufa inda yake, sannan suka fara kwasan gaisuwa. Ƙafa na ga an fito da shi wanda ke sanye da canvas blue. Daga bisani ya fito daga cikin motar. Dukkan yabo ya tabbata ga Ubangijin wanda ya yi wannan kyakkyawan halittar. Fari ne amma farinsa irin Black American nan ne. Fuskarsa a murtuke kamar bai taɓa dariya ba. Yayin da yake ɗauke da madaidaicin hanci da baki wanda yake pink color. Sanye yake da jeans ɗin wando blue sai t-shirt fari da facing cap blue. Wannan kayan ba ƙaramin kyau ya yi wa Ahmad ba.
Wanda ɗalibai ke masa laƙabi da AY, the school president. Cikin lion voice ɗinsa ya ce, "Maza kowa ya ɓace daga nan, sannan bana so na kowa ya wuce wani guri in ba department ɗinsa ba. Kun fahimta?" Eh, gaba ɗaya suka furta. Cikin ƙanƙanin lokaci kowa ya wuce aji. Duk da cewa ba kowane aji ne yake da lecture yanzu ba, amma sai da kowa ya shiga saboda sanin halin Ahmad baya ragawa kowa. Wani baturen guy na hango yana nufawa inda Ahmad yake. Ƙarasa inda Ahmad ke tsaye yake tare da sakar masa murmushi ya ce, "Our president, kana aiki da kyau cap. Wannan kana shigowa makaranta jikin kowa zai fara kakkarwa kamar sun ga mala'ikan mutuwa. Gaskiya ya kamata ka rage wannan abin da kake, gaba ɗaya bai dace ba." Haɗe rai Ahmad ya ƙara yi tare da ƙara murtuke fuska sannan ya ce da shi, "Wa ya baka izinin fitowa daga aji?" Kallonsa Abdul ya yi, lokaci ɗaya ya ƙyalƙyale da dariya. Sai da ya mai isarsa sannan ya ce, "Ni ma da nake abokinka baka bar ni ba, lallai kam Ahmad wuyanka ya isa yanka. Amma ina fata wata rana wata ta saukar maka da wannan jiji da kan da kuma taurin kanka." Murmushin gefen baki Ahmad ya ce, "Babu ita, kuma ba za ta taɓa bayyana ba. Ban ga wacce ta isa ta saukar min da izzata ba." Kallonsa Abdul ya yi sannan ya ce, "Idan kuma Allah ya bayyana ta fa?" Mai da kallonsa kan Abdul Ahmad ya yi sannan ya ce, "Duk ranar da Allah ya bayyana ta sannan kuma na ja magana ta ja ba tare da tsoro kan fuskarta ba, ni kuma na yi maka alƙawarin cewa daga ranar duk abin da ka ce na yi ni kuma sai na yi. Wannan alƙawari na ne." To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Rayuwa da Macijiya. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku je ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan mai gwanjo.